'Yan uwana mata, ku zo ku ji yadda ake kula da miji, kar a bar ku a baya. Yana da kyau ku dinga canza salo ga maganar ku ga mai gida, kamar 'yar shagwaɓa, yadda ko da ba a yawan sauraron ki, wannan yawan salon maganar zai sa a dinga kula ki. Ki kula da yanayin da mijinki yake shigowa cikin gida, farin ciki ko akasin haka, sannan ki san yadda za ki mu'amalance shi idan yana a yanayin baƙin ciki. Wani baya son wasa, wani kuma baya so a yi masa magana, wani kuma dukkan wasu shagwaɓarki a wannan yanayin ki san yadda za ki mu'amalance shi, sannan ki amfani da dabara da nasiha ki shawo kansa har ya huce. Ki kula da wannan. Allah ya datar da mu. Sumbatar juna tsakanin miji da mata yana daga cikin abubuwan da suke ƙara soyayya tsakaninsu. Kissa yana taimakawa wajen sa shaƙuwa cikin da ƙaunar juna a zukatan ma'aurata. Kamar ki mayar da mijinki tamkar sweet, ki sha bakinsa sosai tare da haɗa harshenki da nashi cikin salo, ki dinga zuƙo harshen kina saka shi, kina sakawa a hankali. Zai taimaka miki wajen motsawa mijinki sha'awa da wuri, musamman in kin manne da jikinsa, yana jin taushin abubuwan ki a jikinsa. Ki hura masa idanu ko ki dinga haɗa idanun kina lumshe ido cikin kisa, ki rungume shi gamgam 'yar uwa. Lokacin da kuke in a zaune kuke, ki haɗe cinyoyinsa, ki dinga goga masa ɗuwawunki a kan cinyoyinsa, ko kuma ki dinga nuna goga masa nonuwanki a ƙirjinsa. Zai ji daɗi ya manta ma a wani duniya yake. Kafin ki fara kisa, ki tabbatar kin tsaftace ko'ina a jikinki yanda ba zai ji wani bashi ko wari a jikinki ba. Kar ki ci albasa ko tafarnuwa kafin a fara jima'i da ke. Ki dinga amfani da sweet wanda zai dinga, idan kina fitar da kiss, kina fitar hura masa iska, zai dinga jin wannan ƙanshin. Muddin kika ci albasa ko kuma tafarnuwa, a maimakon ki ji ya ji mijinki ya ji daɗi, sai dai ya ji ba kya masa daɗi, saboda waɗansu mazan ba sa son irin wannan warin albasar da tafarnuwa. Yana da kyau ki nemi minti ko cakulet masu daɗin ƙamshi saboda mijinki ya ji daɗin ki, shi ma kuma ya tsaftace nashi jikin da bakin a wannan lokacin. Shine za ku ji daɗin juna da ke da mijinki. Muddin babu soyayya, ba ki san yadda za ki kula da mijinki ba, to gaskiya zan iya cewa 'yar uwa an bar ki a baya. Yana da kyau ki san yadda za ki kula da mijinki yanda zai ji babu wata a rayuwarsa sai ke.